أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da girmamawa marasa iyaka su tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya kawo mu cikin wannan lokaci mai tarin albarka, a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na GRA wanda ke bisa kan hanyar WTC Road, mai makwabtaka da gidan dawa, a cikin wannan gari namu, garin Katsina. Muna roƙon Allah ya sanya albarkarsa, ya sa alkhairinsa ga wannan gari namu na Katsina, ya ƙara ma wannan gari namu kariya da aminci da walwala da kwanciyar hankali da natsuwa da ɗimbin arziki, da jihar mu duka gaba ɗaya, da arewacin ƙasarmu da ƙasarmu baki ɗaya, da ma sauran duk ƙasashen musulmi. Akwai uwanmu da ke sauraronmu, suke bibiya karatunmu daga Chadi da kuma a Ghana, a cikin Nijar, wanda suka turo mani ta WhatsApp duka su ne mana fata alkhairi, kuma suna neman addu'o'i ga 'yan uwa musulmi. Muna yi musu addu'a, Allah ya biya mu kowa bukatarsa. Kuma mun gode ƙwarai mu duka a madadin wannan majalisi namu da kuma mu da ke gabatar da karatun, da ni da alaramma da makamanci waɗannan, da ma 'yan kwamitin masallacin, mu ne muku fata alkhairi, kuma mun gode da addu'o'i da muka ji daga gare ku. Akwai a ƙarin gidan rediyo da kuma gidan talabijin na satellite guda da aka ƙara samu. Akwai Graham Radio, wanda sabon gidan rediyo ne, wanda sun jiya bayan mun gama sallah asham sun zo sun sanar da ni cewa sun sanya karatu na farko da na biyu, amma kasancewarsu gidan rediyo na farko suna da buƙatar a samu wanda zai su sponsoring program ɗin, su ma su shiga cikin masu yada wannan alkhairai na wannan wata mai albarka. Muna fata Allah ya sama wannan gidan rediyo nasu albarka da sauran duk kafafen watsa labarai da muke tare da su da sauran masu yada addini a ko'ina suke. Muna kuma fatan in an samu wanda zai yi sponsoring shi wannan na wannan gidan rediyo nasu ɗin, sai mana magana, insha Allah sai in hada shi da su. Ga ma takarda nan su rubuto sun kawo, sai a ba shi ya gani. Allah ya taimaka, kuma Allah ya ba da ladar masu ƙara ƙoƙari kan wannan aiki da suke yaɗawa. Akwai Alhaji Kabir Mashi, wanda ya ɗauki nauyin na Alfijir Rediyo. Muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatocinsa, da sauran duka bayan Allah da ke ɗaukar nauyin karatukan na wanda na riga ne bayanin su a can baya, da waɗanda ba su son ma mu ambata. Muna roƙon duka Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Akwai wani bawan Allah da ya rubuto takarda, ko wasu bayan Allah, tunda ya ce a madadin su iyalan wannan mutum, wato shi mutumin ne, ga ta nan wurin.
An haɗa ni da takardar, an bani ita na gani. Yana neman wannan majalisi mai albarka da sauran uwa musulmi da su taya su da addu'a kan wani ɗan uwansu da aka ɗauke ranar Laraba 1 ga watan 3, shekara ta 2023 da maraice. Aka ɗauke shi aka tafi da shi, kuma sun kira waya suna neman miliyan 50 a wurin shi. Shi kuma asalin shi ma maraya ya tashi, har Allah ya taimaka ya girma ya yi aure. Duk da nan sun ce maraya ne da matarsa da binnan, to amma daga sadda mutum ya mata ya fita daga maraici. Ba ma sai ka yi mata ba, da ka balaga ka fita daga maraici. Sai dai mu ce baban shi ya rasu, sai ya tsaya nan. Allah ya ma babansa rasuwa da dadewa. To daga shi sai matarsa da ɗan ƙaramin yaro suka sace shi, suna neman kuɗi har miliyan 50. Sunan shi Murtala Suleiman. To babu shakka ita wannan matar guda ta shiga cikin yanayi yanzu ƙwarai, da sauran 'yan uwansa duk sun shiga cikin yanayi. Sun ma bugo waya kamar yadda nan ya ambata cewa sun karya hannun shi, sun karya mai hannu guda saboda an delayin cikin kwanakin nan ba a kawo kuɗin ba. To take neman 'yan uwa musulmi a sa su addu'a, in kuma akwai wanda yake ganin zai taimaka masu, shi ma har da phone number ga ta nan sun bada, da kuma account number ɗin ita matar. Idan ana son a taimaka masu ta yadda za su ceto rayuwarsa. Don haka wanda ya ga shi ma zai tallafa masu yana iya tuntuɓa ta, sai a haɗa shi da su. Muna roƙon Allah ya fito da wannan bawan Allah, ya maido shi zuwa ga iyalinsa da sauran bayan Allah da suke hannun 'yan ta'adda. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya kubuto da su baki ɗaya, kuma Allah ya sa musu mafita. Mu duka Allah ya mana kariya, ya mana tsari daga dukkan wani mugu da na ɓoye da na fili da mutane da aljannu da dabbobi. Muna roƙon Allah ya mana maganin dukkan wasu miyagu na ɓoye da na fili da mutane da aljanu da dabbobi. Allah ya kare al'umma baki ɗaya. Akwai sauran kafafen watsa labarai waɗanda su ma sun yi magana, wanda ya ga zai iya ɗaukar nauyi sai ya mana magana, sai a haɗa shi da su, musamman na satellite. Duk sauran bayan Allah da ke taimakawa mana musu addu'a, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Sannan akwai ɗan gajeren kira da nake so in yi ga kamfanin wutar lantarki. Dama cikin tafsiranmu na baya mun yi magana kan wannan. Babu shakka 'yan kwanakin baya sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske ta yadda aka riƙa samun wutar lantarkin. Kace muna Abuja ko aina aka yi samun wutai ko a lokaci an ɗan sako ta ba laihi, sai ka ga da an ɗan ɗauke kwana abin nan 'yan awoyi kuma sai ka ga ta dawo kamar duka kenan. To kuma mun ta roƙonsu dama don Allah su ɗore da ita haka lokacin Ramadana don mutane su samu sassabci. Amma kuma da Ramadana ya zo sai muka ga an fara shiririta. Har gara lokacin da aka yi zaɓe, lokacin oga yana jahai, mun ɗan ga an ɗan sako ta lokacin zaɓuɓɓuka duka gaba ɗaya ba a ɗauke ba, ko da yaushe akwai wuta ana samu. Amma kuma ana gama zaɓen sai muka ji ta fara ragewa ko? Muna addu'a, muna roƙon Allah ya sa ma kamfanin wutar lantarki albarka ta yadda za a riƙa samun wutar lantarki nan a ko da yaushe. Ko muna jan hankalinsu da Allah su ga girman Allah, su kalli watan da ake ciki yanzu, wata mai albarka mai alfarma, su riƙa sakin wutar lantarkin nan. Za mu ci gaba da yi masa addu'a, kyakkyawar addu'a, domin kamfanin wutar lantarki idan ya gyaru, To abubuwa da yawa za su gyaru cikin ƙasar nan. In ya lalace, to kuma jama'a da yawa za su shiga matsala, domin akwai waɗanda sana'arsu talakawa ne ta dogara ga wannan, ma'ana tana da rataya da wannan aikin. In ba a samu wutar lantarkin, ba yadda za a samu yadda suke so har su samu abin da za su yi ma iyalinsu hidima. Kuma dai ma ko ba komi, al'umma tana da buƙata ƙwarai ga wutar lantarki. So da Allah, shugabannin muna jawo hankalinsu, muna kira gare su su riƙa sakin wutar lantarkin nan yadda ya kamata, kada kuma ta zama mai farfadiya, tana yi tana suma, ana watsa mata ruwa ta tashi, sai a daga galim kuma can sai ga ta dawo fawo. Banda duk duniya ba inda ake wannan sai Najeriya, mu kaɗai ke da wannan. To da Allah ta ba su ma mai son ta tsaya yadda take, ƙarhin bai yawa ba, kamar yadda muka riƙa jin labari can baya a Zaria, inda suka yi ta gobara saboda sai a dallo ta da ƙarfin ciya, sai ta kuma ja mutane haɗari da yawa. Ka san mu Najeriya da yake mun san ciwon kanmu ba, shi yasa da irin wannan abubuwan in sun zo sai a ce dai kawai tsaya, Allah ya kawo haka ne, Allah ya kawo, to Allah ya kawo, Allah kiyaye. Amma ka san wasu ƙasashe ne aka yi wannan abun ɗaya biyu, ai su waɗanda suka yi abin sai sun ɗanɗana kuɗarsu, don sai an tace su habbabinsu. To Allah da ya kyauta, muna jawo hankalinsu da Allah su ji tsoron Allah su gyara, musamman ciki wannan wata mai alhorma riƙa saki. Su kuma jama'a muna jawo hankalinsu don Allah su riƙa biya lokaci, su riƙa biya. Kuma illegal connection ba daidai ba ne ba, kaga gida ɗaya na ba gida 10 wuta ko 12, musamman ka shigo cikin gari za ka irin wannan, mutum ɗaya sai a haɗa da shi ya riƙa ba wajen gida 10 wuta. Ya haɗa sai su haɗa mai 1,000 ɗaya ko 500 500, shi kuma ya sallami yan NEPA ya soke sauran aljihu. Wannan zalunci ne jama'a, ba daidai ba ne. Mu riƙa kula. Akwai abubuwa da yawa waɗanda mu ma talakawa muna da ɓanna da yawa ciki, amma an fi son kullum a yi ta zazzaga shugabanni su kaɗai. Wadda da su ma ba ƙyale su muke ba, inda ba su daidai muna cewa ba su daidai ba, to daɗa kuma kun san ba saurara muku zami ba. Da haka kuma ba ku yi daidai ba, ya kamata ku gyara, ku raka biyan kuɗin wutan nan gwalgwado, kuma a daina illegal connection. Duk wanda zai haɗa wuta ya je ya nemi izini daga can a bashi, shi kuma ya riƙa yi. Su wannan kiran zami ga al'umma kenan, in ka sha baka biya ba, to ana habin ka sai ka biya ta, don mutum ya san wannan. Su kuma in suka ƙi ba da wutai da gangan, suka ƙi badawa bayan sun ciyaci mutane sun biya, to su ma sai sun biya mutane lahira. La darara wa la dirara, ba cuta ba cutaswa. Babu shakka mutane da yawa suna da zato da zarar Ramadana ya zo za a samu sassauci abubuwa da dama. To amma wani babban abin damuwa shine 'yan kasuwanmu da sauran masu sai da kayayyaki na masarufi, mu ba mu da kishin in Ramadana ya zo mu riƙa sassautawa kamar yadda wasu ƙasashen ke yi. Akwai abubuwa da yawa waɗanda muna sayan su cikin sauƙi, amma ana ce maka Ramadanan nan ya kama sai aka ɗaga su. Ko abubuwa da yawa waɗanda ba dalilin da zai sa a ɗaga su cikin lokaci. Kakkatai ko ina yanzu ‘yar kankana wannan da ake sha, kankana ta 200, 250 zuwa 500, yanzu sai ka ji ta 1,000. Haba jama'a, wai waɗanne irin mutane ne mu da ba mu da tausai ya mu ya mu? Ba ita kaɗai ba, sauran abubuwan saidawa da yawa suna nan an ɗaga su saboda Ramadana yanzu. Balle ire-iren su kwai wanda dama yanzu ba kowa ke cin shi ba. Dankali na Turawa da na Hausa sun tashin gwabran zabo, Gwabro, ka san gwabron zabo in ya sama, dan saboda gwabro ne ba ruwan shi da kowa shi, ko ba haka ba, bai tunanin yawo ƙasa. To haka suka yi sama. Ba daidai ba ne jama'a, mu riƙa tausayawa don Allah. Ba za mu ce mu yi koyi da 'yan uwanmu ba. Ai abin kunya ne a ce mu koyi da 'yan uwanmu, abokan zamanmu Kiristoci, a abin kunya ne. Sai dai mu ce mu yi su kyautatawa. Wai saboda wani abin kunya da aka yi, akwai wata Kirista wadda sai kaɗan-kaɗan sai ta tambaya, wai yaushe Ramadana ne, Ramadana saura wata nawa? A ce mata ai da saura, kuma ɗan kwana kaɗan, saura wata nawa za ku yi Ramadana ɗin nan? Sai wani ya ce wai ke kina ta tambaya Ramadana, Ramadana, musulunta zaki ne? Sai ta ce ina, ba musulunta zan yi ba, so nake ya rage wata ɗaya in maza duk abin da za mu saya mu saya, don ku in Ramadana ya zo ta da abu kuke yi tsada, shi yasa da kayan abinci da komi nake ta so mu saya don mu samu sassabci. To kun ga wannan abin kunya ne wurinmu, abin kunya ne. Kwanan da wani bawan Allah ya bugo mani waya bayan ya gama jin, ko yana cikin jin karatunmu ma, don na ji rediyon na yi lokacin, ko Bishim ce yake saurare ko Alfijir, yana magana cewa don Allah malam ka jawo hankalin da 'yan kasuwa da masu canji. Yanzu mutum sai ya ibi kuɗi sai ya ta yi Kwatano ko Nijar, sai ya je sai ya sai da kuɗin. Maimakon nan an ba da su a rarraba ma mutane, sai a ba wasu can sai su je su kasuwanci da kuɗin, kuma nan mutane su ta faɗawa cikin ƙarancin naira da ake fama da shi. Ga abubuwa nan yanzu har ana yin ma bai'atayn fi bai'atin, wanda Annabi tsira da aminci Allah ya hana ciniki biyu cikin ciniki guda. Kaji mutum ya ce to in transfer za ka yi mani wannan shinkafai 28,000, a 21,000 ko da biyu, amma in cash za ka ba da 28,000 ko da shida ko da bakwai. Ba ana haka ba? Ko ba a yi? Mi bambancin naira transfer da naira cash? The same thing. Wanda duk wanda ya cire ba jama'a, haramun ne, ba daidai ba ne ba. Da a ce an samu ikhtilaful jins na kuɗin, kamar tsakanin naira ne da dola, ko tsakanin naira da saifa, ko tsakanin naira da pound sterling, to fa bi'u haisu shi'tum, domin ikhtalafatul ajnas, jinsi ya canza, kuna iya saidawa yadda kuka gani, amma dai ba yadda kuma za a cuci talaka ba. Allah ya samu dace. To da Allah mu rage farashin abubuwa, mu sai da su cikin sauƙi, kamar yadda zan ce mu koyi da ƙasar Turkiya. Ƙasar Turkiya idan Ramadana ya shigo suna zabge wani percentage daga 30 to 40% na duk abin da za ka saya. So har sai mutane ma suke bari sai lokacin Ramadana sai su sai ma 'ya'yansu kayan sallah da takalma da duk wasu abubuwan da suke buƙata. Saboda ka je dama mai kanti zai ce maka kafin Ramadana kaza ne kuɗin shi, in ka zo bayan Ramadana kuma kaza za ka saya, amma yanzu za mu sai dama shi kaza saboda alfarmar Ramadana. Haka suke. So sai mu ce don Allah ai koyi da su, wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Ni koyi da wannan, babu shakka yin wannan akwai lada. Mu sai da gwargwado, mu daina mugun ƙuduri. Allah maɗaukin sarki yana son ɗan kasuwa wanda idan zai saya, ya saya da sauƙi, idan zai saida, ya saida da sauƙi, in ya biyo bashi, ya biyo da sauƙi, in an biyo shi bashi, ya biya cikin sauƙi ba tare da ya tsananta ba. Allah ya samu dace. To wannan shine kusan a kiraye-kirayen da za mu gabatar na yau insha Allah. Saura wasu kuma sai mu ba su sai Allah kai mu gobe. Mu ɗan taɓa abin da ya sauƙaƙa ga kowane. Fatan mu dai Allah ya sa mu cimma nasara ga rayuwar mu ta duniya da ta lahira, mu da ku.
Mu samu mu gan mu cikin sahun 'yan aljanna. Wannan dalilin da ya sa kuka kenan, duk inda muka hango wani kira sai mu yi daɗa, ya shafe ku, ko ya shafi talakawa, ko ya shafi gwamnati, ko ya shafi 'yan siyasa, ko ya shafi sauran al'umma, duka da Allah a dage a ta yi. Kuma babu shakka 'yan siyasa sun yi ƙoƙari wajen raba kuɗi lokacin zaɓe, sun raba abin da ya sauƙaƙa, kuma jama'a sun samu gwalgwado. Kowace jam'iyya kaka hidda wata, kowace sun raba ko? To muna son don Allah, wancan da kuka yi bai da lada ko ɗaya, ko ɗaya bai da lada, ba ku samun komi wurin Allah, don ba don Allah kuka baya su ba. To muna kira yanzu lokacin Ramadana, don Allah ku ƙara hitowa ku yi wa mutane irin wannan. Hawan da ya faɗi ya bada, har wanda bai ci ba ma ya bada, da wanda ya ci da wanda bai ci ba duk su bada. Muna kiransu don Allah su yi, yanzu za su samu lada. Amma wancan fa ba lada, wancan da aka yi bai da lada, amma a hito yanzu a yi ma Allah aiki, yanzu ne za a samu lada. Don Allah kira na kenan. Mu sani ba kila wasu sun karba, kai muna ma fatan duk su karba su yi, ko ba a bi ward ward ba, balle ana iyawa tun da aka bi ward ward wajen neman mulki, to ya kamata wajen neman aljanna a bi ɗaki ɗaki ma ko gida gida, ko ba haka ba? Ba ko wasu da ake ce musu house to house ba? To a bi house to house a nemi aljanna, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Idan kuka ga mun yi kira, san mutum muke so muke ta aljanna, shi yasa muke kira. An gane ko? So da Allah a yi wannan, a jaraba wannan shi ma. Mutane na da bukata ƙwarai sosai, mutane na da bukata. A jaraba a ƙara yi, ku ga yadda Allah zai taimake ku. A yi da kyakkyawan niyya. Wannan an yi shi, na tabbatar ba ƙura ake nema ba, wurin Allah ake nema. To tun da an nema ga mutane, wasu sun samu, wasu ba samu ba, to duk ku ƙara nema wurin Allah. Shi kuma Allah ba a rasawa in an nema wurin shi. Na Allah automatic ne za a samu, da an yi za a samu. So ku nema wurin Allah, kada asarar taimako yawa. Kun ga shi wanda bai ci ba asarar ta yawa ko ya rabas ko ba a ci ba. To mamadin wannan kuma da Allah, mamadin kuɗaɗen da za ku ta ɗubga ma lauyoyi, don Allah ku janjanye, ku ba Allah su, ku ga yadda Allah zai yi. An fahimce ni? Dukkan ku ku ba Allah kuɗin, ku gani. Wani koya ta tura ma lauyoyi, a ba Allah a gani, sai Allah ya ba sakamako ta inda baka zato. An fahimta? Sai ya saka ma ta inda baka zato. Yana iya baka abin da ya mahi mulkin, ya hi mulkin. An gane abin da nake nihi? To a taimaki bayan Allah, suna nan cikin bukata. A rabe da miƙa ma lauyoyi, amma lauyoyi na san kuna jina, don Allah ku yi haƙuri. Eh, ku yi haƙuri, ba ca na yi. Eh, amma dai na wannan dai muna kira don Allah ko a baku a miƙa ma talakawa, suna da bukata ƙwarai da gaske fiye da ku. To Allah ya sa mu dace, amma ku yi haƙuri kuma lauyoyin, inda Allah ya ƙaddara ku ci za ku ci. Amma dai cikin Ramadana muna kiran, musamman cikin Ramadana, don Allah a riƙa tallafa ma talakawa. Kuma muna ƙara kira masu sufansarin ƙwallo, sai a samu wani babban mutum sai ya ɗauki nauyin ƙwallo ya sa kwaf da makamanci wannan. Da Allah mamadin wannan ya raba kuɗin kishi biyu, ya samu wasu mabukata a unguwarsu, mabukata na ƙarshe, ya rarraba masu wannan kuɗaɗen. Ya ya raba wannan ƙwallon, ya sponsor wannan ƙwallon a cikin wannan yanayin. Allah ya sa a gane kuma Allah ya sa a fahimta. In ba manta ba, jiya mun tsaya a kan aya ta 102 ko 151. Yau za mu tashi kanta 152. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Na Allah maɗaukin sarki ya ce fadhkuruni, ku tuna ni, bil ibadati, wato ta yin ibada, kama dulibtu minkum ko kama dalabtu minkum, kama yadda na nema wurinku, wato cewa ku tuna ni ko da yaushe. Azkurukum, nema kuma zan ambace ku, ba za a ce zan tuna ku ba, don shi Allah bai mantuwa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Bi tawfiqi, in datar da ku, wa tasdidi lakum, in daidaita ku, wa bi rahmati iyyakum, kuma maku rahama, wa maghfirati lakum, kuma in gafarta muku. Waf'alul khaira, ku dai aikata alheri, domin kamar kiran da muka yi cewa ayi kaza ayi kaza, duk ayyuka alkhairi ne ko? To ayi irin wannan ayyuka alkhairin. Allah ya ce fa ana ujazikum bihi, ni zan sakanta muku da shi. An samu cikin hadisul qudusi daga annabi tsaya da amince Allah, shi kuma ya karɓo daga wurin Allah. Allah yake cewa man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, duk wanda ya ambace ni cikin rai, ni ma zan ambace shi wato cikin raina, ma'ana ni ma zan ambace shi. Wa man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun min mala'in, wanda kuma duk ya ambace ni cikin wasu jama'a, ni kuma zan ambace shi cikin jama'ar da ta fi tashi. An gane wannan hadisin, malam ya kawo shi cikin tafsirin Shinadul Azhan, amma in mun diba takarijin hadisin za mu ga in mun diba Sahihul Buhari shafi na 697, ko kuma hadisi na 6800, 6970, da kuma Muslim na 2657, dukkan su hadisin Abu Huraira ne, da ruwayar Muslim din da ruwayar Buhari, duk hadisin Abi Huraira ne. Abi Huraira ya rawaito wannan hadisin daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa duk sanda bawa ya ambaci Allah, to Allah madaukin sarki zai daga darajar shi, ya ambace shi da Allah ya ambatai da kansa, ya ce bawa na ya ambace ni, ya kirawo sunana, ya girmama ni, ya darata ni. Idan kuma ka ambaci Allah cikin manya-manyan mutane, su ne mala'u, to shi ma Allah maɗaukin sarki sai ya ambace ka cikin mala'iku, ya ce ku ji ga bawa na ce ina ambato na. An gane ko? Za mu yi magana ko me ake ce ma ambatan Allah ɗin, zikirullah ɗin, kamar yadda malam ya fassara cikin tafsirinsa. Ya ce ma'anan mala'u shine ashrafun nas, manyan mutane, wa uzama uhum, da manya-manyan su masu girma, alladhina yurja'u ila ra'ayihim, wanda idan sun yi magana kansu ake tsayawa, su ake ce mala'u, wanda da sun zo za a san sun zo, idan ba su nan za a gane ba su nan. An fahimta? Mala'u kenan. Akwai wani wanda in ya zo wuri sai an san ya zo, ko? In bai nan kuma za a gane bai nan. Akwai wanda kuma in zai shekara 100 yana zuwa ba wanda ya san ya zo. Shekara 100 in zai yana zuwa ba wanda ya san ya zo. Ko? In ma ba a gan shi ba, ba a ci tai. Kamar yadda wasu hadisan suka tabbatas, akwai bayan Allah da in ya zo wuri ba a sanin ya zo, in ba a gan shi ba ko ba mai cige shi. To irin waɗannan inda duk ire-irensu ne bisa ƙasa, to ƙasar sai ta yi zama cikin alheri. An fahimta? Domin za ga ba su haɗa, ba su rikici, ba ruwansu da kowa, kuma ba da su ake damawa ba. An fahimta? Irin su ne da an je lahira ba ɓata lokaci, sai a ce ku wuce kawai, ku wuce. Ya ba abin da suka ci nan dama, ba su ci koyi mana, za a ce ku wuce. Amma wanda duk ya tara kuɗi jama'a na halal, kuɗi na halal ya tara su, Kuma ya zama babba. To idan aka je lahira, sai talaka ya wuce aljanna da shekara 50 ko 50,000, 50 sai ya wuce, sannan shi ya biyo baya. Kuɗi na halal nake muku magana, na halal ɗan tsagwaro, ba wuta zaya ba, kamar yadda hadisai suka tabbatar. A aljanna zaya, amma ana nan ana cikin ajiya, aka yi naira kaza ta shigo, ya aka yi kaza suka shigo, kuɗin da suka shigo da ina da ina ka kai su, ka sarrafa su wajen bin Allah ko ka sarrafa su wajen saba ma Allah. Haka za a yi tabi har sai an gama duka, an tabbatar da komai is intact, sai a ce to ta yi aljanna. An gane? To haka za a gangara sannan a ta yi aljanna, har ma sai yan aljanna sun wuce su suka ce, wai ina su wane ne, ina su Alhaji wane, ina? Sai a ce ai suna can, ba a gama checking ɗinsu ba har yanzu. Halal. Shi yasa su malamai suka ce cikin annabawa duk sai sun riga Annabi Sulaiman wucewa. Duk cikin annabawa sai sun riga shi wucewa, saboda shi ga kuɗi, ga mulki, ga annabta, ga manzanci, duka ya haɗa. So kahin a gama checking ya ta yadda su. To ji yadda yake tawaru'u jama'a, Annabi Sulaiman yadda yake tawadu, har lokacin da ya ce wa zai iya zuwa ƙasa kaza, ƙasar Saba, ya ɗauko gado ya kawo mashi yanzu yanzu nan. Wani ifirita ya ce to ni zan je in ɗauko mashi, daga sadda ka hito majalisa zuwa sadda za ka tashi wajen marece zan kawo gadon. Ya ce a kai kayi jinkiri da yawa, wanda ya hika sauri muke nema. Sai wani nan take cikin 'yan majalisar shi ya ce to ni zan iya zuwa in ɗauko ma shi, idan ka ɗaga kanka sama kawo ƙasa da shi za ka ga gada. Ya ɗaga kan shi yawo ƙasa sai ga gada. Falan ma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Yana ganin shi gaba ne, maimakon ya riƙa nuna isa ya ce haba sai mu, ya umba mu ba wa ya isa. Jama'a ba ku gan mu ba ku san cewa mun kai ba. Ƙasa kaza yanzu nan aka ɗauko mana gado cikin sakan aka kawo shi nan, kun gani sai mu. Da haka wanda dai man sakarci yanzu nan zan dilin da shi. Amma mamadin ya wannan sai ya ce haza min fadli rabbi, wannan fadalan mahalicci na ne Allah, daraja ce da Allah ya mani. Kuma Allah ya mani wannan liyabluwani dan ya jarabce ni ya gani a ashkuru am akfur, zan gode ma Allah akan wannan ni'imar da ya mani ko zan kafirce. Wa man shakara, wanda duk Allah ya mani ni'ima ta kuɗi ko ta mulki ko ta ilimi ko ta wata ɗaukaka sai gode ma Allah, fa innama yashkuru li nafsi, dan kan shi yayi. Wa man kafara, wanda kuma da ya samu wadata ko mulki ko wani matsayi sai kafirci, to lalle Allah mawadaci ne ko mai girma ne, don haka zai kamo shi a azabtar da shi. Don haka nan take sai ci gaba da tawaru, yana kaskantar da kai ga Allah akan ni'imar da Allah ya mashi. Haka nan lokacin da ya hito ya ga 'yan runduna tai ga mutane, ushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat tayri fahum yuzaun. Ga aljannu manya-manyan ifiritai, ga ƙananan ƙananan ifiritai, ga aljannu, ga wasu aljannun masu 'yan kundun bala, ga masu jira, masu hushi da hushin wani, jira suke ya ce a yi kaza su je su yi. Ga wasu kangararrun aljannu ɗaure ana jan su, jira ake ya haɗe yadda za a yi da su a yi. Ga mutane runduna iri-iri, ga tsuntsaye, ga sauran dabbobi duk cikin rundunar shi a 'yan majalisarsa. Sai ya ce lalle Allah maɗaukin sarki ya darata mu, ya sanar da mu ilimin sanin magana da tsuntsaye da sauran dabbobi. Allah ba mu ilimi ya fifita mu, Ya Allah, ka bani dama in gode ma ni'imar da kai gare ni da ni'imar da kai ma iyayena, kuma ya Allah ka bani iko in zama cikin mutanen kirki, ka gyara zuriyata, ka sanya ni cikin mutanen ƙwarai ya Allah, ka kare ni daga yin girman kai. Addu'ar da ya ci gaba da yi kenan. An gane? So shi yasa duk wanda Allah ya ba mulki ake buƙata ya sassabto ƙasa, yau ƙasa. Kuma ake buƙatar ya ma Allah tawadu'u, ba mutane ba. Wanda duk Allah ya ba kuɗi to ake buƙatar ya tawadu'u, sai abin ya birge. Mai mulki idan ya tawadu'u ya kaskantar da kai sai ƙara daraja da ɗaukaka da girma. Mai kuɗi idan ya tawadu'u ya kaskantar da kai sai ya ƙara daraja ya ƙara ɗaukaka. Talaka dama ba sai an ce yayi ba, ko ba ka ba? Yau in ya ƙi ma ba shi zai kwanci ba. Shi yasa ma yana daga cikin wanda Allah yake ji ma haushi, ailun mutakabbirun, maciyaci mai girman kai isasshe. Ga maciyaci na ƙarshe, amma sai talaka ko ɗaɗɗai yana da kuɗi. Na su na wani mai wata jam'iyya ko? Wannan kenan. To a ce ga mutum bai da ko ɗari kuma sai tsaba girman kai, to Allah bai ma san shi. Ailun mutakabbirun. A gane ko? Allah bai san wannan. To kai da baka aje ba, baka ba wani ajiya ba, me ya gani naka na girman kai kuma? Me naka nuna isa? To lokaci in ka ma nuna isa ba ta yi ma kyau, ba ta yi ma kyau, kuma kwana za ka yi ciki. To shi mai kuɗi da mai mulki su yi tawaru'u, su ƙasƙantar da kai, su a wurinsu ɗaukaka ce, daraja ce, kuma haka ake so. Sai dai kaɗan ne daga cikinsu ke yi, kuma kaɗan ne. Galibi in ka ga nuna isa da girman kai, ka zo wajen mai kuɗi kenan da mai mulki. Da ka zo nan, to nan wurin ake nuna isa da girman kai. Wani ko gaishe shi aka bai ma amsawa. Ran kai daɗe, assalamu alaikum, ko kallon ka bai yi. Ai baka isa ba, ba irin kuke gaishe shi ba. Kaga wannan wahalalle ne, ya wahalar da kanshi. Allah ya kyauta. Da Allah ya ga dama sai ya maido ka matsayin wannan da ya gaishe ka yau ɗin nan, sai ya maido ka, ya sabko ka ƙasa, ba ruwan Allah. Shi kuma wancan da an ga dama sai ya ɗaga shi, ya koma can inda kake. Ai duk duniya ba wanda aka haiho da matsayi ne, ba wanda aka haiho miloniya, kowa zundir yake hitowa, ba riga ba wando, ba riga ko ɗaya jikinka, aka kowa ke tahowa. Kuma in ka tashi tahiya haka za ka tai, komi nan za ka bar shi. So abu mafi sauƙi shine ka yawaita ambatan Allah ga al'amuranka. An gane? Shi sa na Allah ya umarni ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni ma sai ambace ku. An gane? To su ma abin da ake ce mala'u su ne manyan mutane. Kun ga ambatan Allah wurare da yawa Allah maɗaukin sarki ya yi magana kansu. Amma za mu ɗauki wasu ayoyi cikin Suratu Taha mu je haɗarin ƙin ko barin ambatan Allah. Allah yana cewa waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Allah madaukin sarki ya ce wanda da ya bijire daga yawan ambatona, baya karatun Qur'ani, baya neman ilimin Alqur'ani, baya ambatan Allah, sai dai ɓata lokacin shi ta yin abubuwan da ba su dace ba. Kullum yana online 24 hours, in ka diba za ka gan shi online, chatting, browsing, communicating the girls da sauran wasu, ko aikin kenan. Kullum aikin kenan, ko da yaushe online. Wani kuma a kullum yana majalisa zanne, ana ta hira, ana tsine mutane, Batun ya karanta Ƙur'ani ko wani abu su damai ba, batun zikirin Allah, yawan ambatan Allah bai damai ba. Shi kawai ya san ya je majalisa ya zanna ai ta zagin mutane. In kana son ka ji labarin kai kanka, to je wurinsu, sai su gaya ma labarin ka da baka sani ba, da na ƙarya da na gaskiya. Akwai wanda ya hika sanin labarin kawa, sannan yake gaban za yana ta bibiya. In ya zo yana gaya ma, ai an ce kun yi kaza, Allah bai, ai kaza kaza, ai kaza kaza, sai kai ta mamaki. Wani ma ta kakanninka sai ya gano ma ko daga ina suka hito. Wahalallan banza ha kawai. To ina ruwanka? Ina ruwanka? Kai da a ran nan kila baka yi izihi biyu ba na ƙur'ani, kai kila ko izihi ɗaya baka yi ba, kai baka karanta ma ko da irin abin da jahilai ke cewa mu samu na sallah a karanta daga alamtar kaifa zuwa ƙasa. Ka san wani da ayi magana ka san ƙur'ani, sai ce mun dai san na sallah. Wanne na sallah? Mun san daga alamtar kaifa zuwa ƙasa. Kaifa, alamtar kaifawa, kaga ita kanta bai ba san ta ba. Wai sun san na sallah, ina kuka santa? Ba ku santa ba. Allah ya kyauta. To mutumin da ke cikin irin wannan halin, wai kuma ya samu dama har da zai zanna yana yi da mutane, mamadin ya tuna Allah, ya koma ma Allah, ya tuna kusakuran shi da laifukansa ya gyara. A'a, shi tsayawa yake yanayin mutane alƙalanci. Irin su ne za su zanna majalisa, sai ka ji suna rantsuwa, suna billahi lazi la ilaha illa huwa, wane bai cin zaɓe. To ina ruwanka? In ya ci sai mi? In bai ci ba, kai ko ya ci ba ka samu komi. Duk waɗannan analyst ɗin za su tsaya su ta wahala ga banza. In ma aka cimma nasara, su ba abin da za su samu sai haushi. In an haɗa su ji haushi, in an ci ma su ji haushi, duk haka suke. Ko ba haka ba? Akwai ire-iren suna nan masu ɓata maka su lokaci, zaman banza, tattaunawa ga abin da la yanfa'uka wa la yadurruk, kai la yanfa'uka bal yadurruk, bai amfanin ka, cutar da kai ma zai yi. Dan kila wajen bayanin ka yi da wani, ko ka ci mutunci shi, ko ka ɓata shi, kuma sai an ibi aikin ka an sallamai, ko a ebo zunubin shi a baka, ka ga cutar da kai kenan. Amma da zuwa kai ka zanna ka ambaci Allah, kai subhanallahi so 100, walhamdulillahi so 100, la haula wala quwwata illa billah so 100, hasbunallahu wa ni'mal wakil so 100, kai istighfari 100, kila da Allah na iya buɗo ma a jihunka kaji ya cika, da ka ɗan hita wani abu ya shigo ta inda baka zato, Allah ya taimake ka. Amma ka tsaya ka ɓata ma kanka lokaci, sai da mutane, sai zage-zage, sai ɓatanci, sai zama hangen mi zai je ya dawo. Wannan kana ɓata ma kanka lokaci. To Allah yake magana cewa duk wanda ya bijire da ambatan Allah da karatun Qur'ani, ya koma bai da abin yi sai wancan abin, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da wahala, yana da rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu a'ma yawmal qiyama, ko mu tada shi makaho a ranar tashi alkiyama. Shine wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, zai tashi makaho ranar tashi alkiyama. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya ce ya Allah, da ido na, amma yanzu ga kata da ni makaho. Sai Allah ya ce mashi kazalika atatka ayatuna fanasitaha, ai haka ayoyinmu suka zo maka, kamance da su, ka ƙi karantawa, kai watsi da su, ka kama karanta abin da bai da amfani. To wa kazalika al-yawma tunsa, haka yau za a bakka, ba mancewa za a yi da shi ba, za a bar shi cikin azaba Allah. Allah ya tsare mu. So kun ga hadarin watsi da ambatan Allah da rashin tuna Allah, a kama tuna abubuwan da ba su da amfani. Shi sanya jama'a mu riƙe wannan ayi mai ta yawan ambatan Allah da yawan karatun Qur'ani da yawan abubuwan da za su amfane mu duniya da lahira. Wato idan mutum ya tashi ran tashi alƙiyama, zai yi nadama akan awoyi da suka wuce maka baka ambaci Allah ciki ba, sai kai ta nadama, ka ga ashe ga opportunity na samun daraja da girma da ɗaukaka wurin Allah, Ya kamata ka yi arha baka kashe ko 100 ba, kuma baka yi ba. Ka ɓata wa kanka lokaci. Wani ma ba ma majalisa yake ba, hakan nan zai zanna, musamman gaye, bai da ko 100, bai aje bai ba wani ajiya ba, amma yana na ya kalla horai wata yake so. 24 hours ita yake tunani mamadin Allah. Kaga wannan kana neman wahalalle na ƙarshe shine in ce mai aka hito, ita ma ta amsa, hito ta amsa, bai iya lekowa, da ya leko kuma buge shi za a iya kwanta. Nan bai aje ko 100 ba, bai ba wani ajiya ba, amma zai tsaya kullum ya zugudum ya hima janunu laila tsiya wajen soyayya, ko ba ka ba? Ya yi shi. Kana ɓanta makanka lokaci haka kawai, kana ta tunanin wadda kai ba aurenta za a kai ba, ko an baka ita baka iya riƙe ta. To wace wahala ta yi wannan? To ya ku gayu, muna kira gare ku, ku aje wannan aikin banza, ku ci gaba da karatun Ƙur'ani, ku ci gaba da hailala da salatin annabi, ku tashi tsaye ku nemi kuɗi, ku nemi sana'a, shi ya alheri gare ku da ku ta wannan tunanin da bai da gaira bai da dalili ko bai da sakamako sai wahala. Sakamakon shi wahala da asara. Ina fatan kun gane, ku aje wannan, ku dukuwa karatun Ƙur'ani. Kullum ina gaya muku, idan kuka samu kuɗi, wallahi dandanan za a ce kai ake so, in ba kai ba sai masai. Ka samu kuɗin ka gani, kana zanne za a ce in ba kai ba sai masai. To kakka wahala aikin banza, a ce ka hito ka kasa hitowa. Je ka kai kwambensa ɗinta ta amince, eh yanzu kai take so, sai a ce ka turo iyayenka. Kai kanka in ka je wajen baban naka ma ko mahaifiyar taka, ya za ka ce musu? Dama su kansu abinda za a ce ma wata rana ba a samu ba, sai ka zo ka ce musu kuma su yi ma aure. To da me za a rataya ma ita? Wani uban ma in ka je kai mai magana sai ya kabra ma mari, ko ba haka ba? Marin kama za yi. So ashe gara ka dage ka yi abin da ya dace. In ka yi abin da ya dace, to sannan kana nan ba sai an ce ma ba, da kanka za ka ga abin ya tabbata. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa ku gane. To sai Allah madaukin sarki ya ce duk wanda ya bijire ma ambatan Allah yana cikin rayuwa mai kunci, kuma za mu tada shi makaho ranar tashi alkiyama. Kaga duk wanda ya bata ma kanshi lokaci kan yin wani abu wanda ba Allah ya ce yi ba, to wannan ya shiga cikin rayuwa mai kunci. To sai Allah ya ce washkuruli, ku gode ma ni'imata kuma bi ta'a wala takfurun, kada ku kafirce mani. Washkuruli, ku gode ma ni'imata bi ta'a, ka riƙa yin da'a ga Allah, ka riƙa biyayya ga Allah, alama ce ta ka gode ma ni'imar Allah. Wala takfurun, kada ku kafirce mani da sabo. Ashe kenan abin da ayat take nuna mana nan, idan har Allah madaukin sarki ya azurta ka da wani abu da ake samun ni'ima da shi, ko kuɗi ko mulki ko wani matsayi, to abin da ake so lokacin ka gode ma ni'imar da Allah ya maka. An fahimta? Ka gode ma ni'imar da Allah ya maka, kada kai kafirci. Ta ya mutum ke kafirci? Mulki ka samu ko ka samu wani matsayi, sadda da baka da matsayin kana zanne lafiya, amma da matsayin ya zo ma sai ka sa kawo bokaye da yan tsubu, sai su fara ce ma to ranka yadda daidai ana son kujerar nan ta tsaya ta tabbata, a kawo sa baki ɗan shekara kaza, a samo rago. Wasu kuma sun ga abin naka sai illa masha Allah ba wasu kuɗin kirki ba ne ba sosai, sai a ce ka kawo ɗan akuya wanda ya shekara 1.5, baki ko ja wul, ko kuma a ce ka kawo kyalla, a kamo shi da geme ne bawan Allah, da geme shi da komi, a kawo shi a daɗa bakin. Akwai wasu layu da suke rubuta lokaci, sai a sama akuya a ɗaura bakin. In aka sa Ga ɗan akuya ko akuya aka ɗaura bakin, sai a je a ruhe da rai. Malam ‘yan tsubbu, malaman tsubbu da bokaye, idan kana neman azzalumai na ƙarshe ka zo wurinsu, ta ƙare. A kamo kaza ko kaji ko a kamo kurciya a ɗaura mata laya. Ga Malam Ibrahim nan kusa da ni. Akwai wani lokaci da shi tantabara ce ko mice ce ka gani, hasbiya ce ta shigo mai cikin mota. Mota ce ko cikin gida? Cikin mota ta shigo. Da aka kama sai ga layu cikinta. Allah ya sa abin nan ya zo ya gaya mana, ce ba shakka ai sihiri ne aka yi, gashi gashi, amma a kwance layun a zudda, wanda duk aka yi mawa insha Allah zai warware. Akwai sihirin marad da ake yi na rashin lafiya wanda ake cusa mutum ciwo, ko kuma sihirin da za a sa shi ta tafiya bai san inda za ya ba. Duk ana amfani da irin wannan. Duk inda wannan tsuntsun ya je ya dira, to wannan da aka yi sihirin sai ya dira wurin, komin tsurumin daji. Kuma duk yadda ka ce ya dawo bai dawowa. Wannan dukkan yi shi mai yin shi, wallahi muna kiran ku ku maza ku tuba. Da wanda ke zuwa ya ce ai mai, da mata da ke zuwa ai ma abokan zamansu, da mazaje da ke zuwa ai ma mutanensu, ko kila wani na neman kujerar da kake ciki, in ya nema sai mi ba shi hau mana kayan kana bi da ita ba, Allah sai baka wadda ta yi wannan ba, ko ka je ka samu ta aljanna sai mi. Amma sai ga mutane suna shirka, suna rabuwa da Allah kan irin wannan, suna aikata abin da zai zama cutaswa ga wani. Haka kawai wani in ka ga dan yana dan harara, ka ce wasu mana zo ce ma wannan kujerar ka yake harara, ce to ku bar shi, mu ai ba a ja da mu, shi din banza yayi kaɗan. Sai kawai ka je mutum ya ɓace ɓat, an rasa inda ya ɓat. Duk wanda ya wannan ya ma wani wannan, ka cutar da wani akan wata ni'ima da Allah ya masa, ko kuma kana anticipating zai samu ni'imai sai kai mashi, to wallahi kai da rahama Allah har abada. Kuma tun nan duniya sai ka wulaƙanta, ka kaskanta, kai da kai abin. Kuma shi duk abin da ya je ya aikata daga ran nan an suspending abubuwan shi gaba ɗaya, an closing chapter shi, kawai za a yi ta rubuta mai aiki alheri, aiki alheri, aiki alheri har ya mutu. Kai kuma duk abin da ya yi na kuskure za a lunka ma shi, kuma Allah ya azabtar da kai akan wannan ɓannar da kai. Kuma tun nan duniya sai ka gamu da abin da kai. Allah ya kyauta. Don haka ku gode ma ni'imar Allah da yin da'a ga Allah. Idan Allah ya baka ni'ima, ka tsaya ka bi Allah, sai Allah ya tsare ta. Idza kunta fi ni'matin far'iha fa inna an-na'ima fa inna adh-dhunuba tazulu an-ni'am. Idan kana cikin ni'ima, tsara abunka. Zunubi da shirka da kafirci irin waɗannan su gusan ma da ni'imar suke. In mulki ne Allah ya baka, ka shiga kama tsobanci da bokanci, sai Allah ya baka da mulkin, kai ta wahala da shi, ko mutanen su ki godewa, kuma ka zo ka shiga cikin bala'i kan wannan abin da kake ciki. In kuɗi ne ka samu, kai ta kafirci da kuɗin da Allah ya baka, sai Allah maɗauki sarki ya sa kuɗin zan musifa gare ka. Shi yasa jama'a mu koma ma Allah, Allah zai taimake mu. Duk wanda ya koma ma Allah zai samu mafita. Sai aka ce wa shukurillahi darajat, godiya ga Allah daraja ce daban-daban. Tabda'u bil i'tirafi bi fadlihi, tana farawa da nuna mutum ya huruci cewa Allah ya mai ni'ima, kamar yadda na ambata ga Annabi Sulaiman alaihi salam. Wal haya'i min ma'asiyatihi, kuma sannan mutum na kunya saba ma Allah. Wa tantahi bi tajarrudil shukri, kuma tana karewa da mutum ya koma ma Allah ya ta gode masa. Fi kulli harkati badnin, duk sanda jikinka ya motsa, wa lafazati lisanin, idan bakinka ya magana ambatan Allah kake. Wa hadar janan, duk in zuciyarka ta kullo wani abu, tunanin Allah kake. To wal kufru, abin da kuma ake cewa kafirci, huwal gayatu lati yantahi ilaiha taqsir fi dhikri wa shukri, ita ce matuƙa ta ƙarshe da mutum ke takaitawa wajen yawan ambatan Allah da gode ma Allah.
An fahimci wannan ko? Idan mutum ya kafirci, to za ka cewa shi bai gode ma Allah ko bai ambata Allah, ya rabi da Allah. Wa zikrillahi abduhu ko abdahu huwa rafa'uhu ila darajatil ulya dunyan wa ukhra. Idan an ce Allah zai ambace ka, can da ya ce fadhkuruni azkurkum, to ambatan da Allah zai ma shine daga darajarka tun nan duniya har lahira ma. Wa ba'da an intaha siyaqu bi sha'an al-qibla, to bayan yanzu Allah madaukin sarki ya gama bayani kan sha'anin al-qibla ma ya ta'allaqu biha, da abin da yana taya da ta mina tajuhatul qayyima, na jawo hankalin mutane da aka yi da abubuwa masu kima, wa tahdhiratul wadiha, da tsoratarwa da aka yi kirikiri wanda zai sa mutum ya je ya gane. Shari'a ta kallamu fi ma hafazu bi hadhihi al-aqida, sai Allah ya ci gaba yana yi mamu bayanin abin da zai ƙara kawo a aqidar mu ta musulunci, mu tsare ta kuma addinin mu ya ɗaukaka. Wa hadhihi al-millatu nashi'a wa kiyaniha, da wannan addini namu da na musulunci wanda Allah maɗaukin sarki ya umarni mu bi da darajar shi. Wa zalika la yumkinu illa bil jihad fi sabilillah. To kuma samu waɗancan abubuwan su ta yadda ya kamata ba zai yi ba sai an yi jihadi da ɗaukar kalmar Allah. Wa huwa nafsi wa jima'i, shi kuma jihadi kala biyu ne. Akwai jihadun nafs, jihadi na wanda za ka yi da ranka, akwai kuma jihadi na jama'a wanda za a haɗu a je a yi. To fa ashara awwalan ila nafsi, sai Allah ya ishara zuwa ga jihadun nafs, wanda kan shi za mu tashi in Allah kai mu gobe. Abinda makaranta daidai Allah ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah shi gafarta mana. Marasa lafiya na gida da na asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare masu lafiya su. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Matsaloli ne da kullun Allah ka yi mana. Allah ka azurta mu duniya da lahira, ka kare mu daga talauci duniya da lahira, ka kare mu daga yadda na sani duniya da lahira, ka ba mu lafiya duniya da lahira, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sanya mu cikin bayinka na ƙwarai, ka sanya mu cikin bayinka na kirki ya Allah. Akwai marasa lafiya daban-daban, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Allah ka ba iyayenmu lafiya, ka ba matayenmu da 'ya'yayenmu da 'yan uwanmu da jikokinmu da surukanmu da malamanmu da ɗalibanmu lafiya. Ka gafarta mana da mu da su da kakanninmu duka gaba ɗaya, ka sanya mu cikin rahamarka cikin aljanna ka ya Allah. Yadda muke taruwa wannan wuri, Allah ka tara mu cikin aljanna haka, da mu da masu sauraron mu inda duk suke a cikin duniya. Ya Allah muna roƙonka, muna kuma godiya gare ka yadda ka sassabta mana zafi, ka kawo mana ni'ima ta iska mai ƙanshi mai daɗin shaƙa, ka kuma sassabta mana rana. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu ruwa, ka ba mu damana mai albarka, ka sanya albarka cikin wannan damana da ta taho. Ya Allah muna roƙonka idan ka sabko mana ruwan ka ba mu daidai ƙarfinmu. Allah kar ka ba mu ambaliyar ruwa irin wanda muke gani a wasu wurare yanzu haka suna afkuwa. Ya Allah ka ba mu shi daidai ƙarfinmu. Allah kar ka ba mu ruwa wanda ya ɗauko iska mai tsanani wanda zai cutar da gidajenmu, ya cutar da itacenmu, ya cutar da abubuwanmu ya Allah. Allah ka ba mu ruwan mai tsafta, mai albarka, mai amfani ya Allah. Ka azurta mu da samun ɗimbin abinci ya Allah. Allah kawo mana zaman lafiya yadda za a samu a isasshen noma, mutane su samu abinci yadda ya kamata. Matsala ta sace-sacen mutane da garkuwa da mutane, Allah ka kauda mana ita, ka kauda mana masu yin ta duka gaba ɗaya ya Allah. Allah kawo mana aminci inda duk muke, ka kare mu daga dukkan sharri, ka kare mu daga dukkan bala'i, ka azurta mu da samun daren Lailatul Qadri a cikin wannan wata mai albarka da sauran watanni nan da za su zo na Ramadana wanda ka raya mu ciki. Ya Allah ka samu dace dai ibada karɓaɓɓiya a kowane lokaci, a kowane zamani, a inda duk muke ya Allah. Ka sa albarka ka ga rayuwarmu da rayuwar iyalanmu gaba ɗaya ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.